Bai halatta ba a gare ku ku ce za ku gaji mata karhan a matsayin cilas. Malamai suka ce an faɗi haka ne saboda al'adar su ce yin haka. Ba wai in sun so ba ya dace a gaje su. Ina fata mun gane. Sun saba yin hakan ne a jahiliya. La yahillu lakum, bai halatta ba a gare ku ku ce za ku gaji mata karhan bisa ga cilas. Wala ta'dhuluhunna litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhun, kuma kar ku ce za ku kuntata musu, ku cutata musu dan ku tafi da wani shashi daga cikin abin da kuka ba su na sadaki. Illa an ya'tina bi fahishatin mubayyana, sai fa lokacin da suka zo da alfasha mabayyaniya. Ina fata mun gane. Wannan aya na farko tana magana ga abin da mutanen jahiliya suke yi na gadar mata bayan mutuwar iyayensu. Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi, hadisin Abdullahi dan Abbas qala ce wannan aya ta ya ayyuhal ladhina amanu ya zuwa ƙarshenta, ya ce kanu idza mata ar-rajulu kana awliya'uhu ahaqqu bi imra'atihi. Ya kasance su idan mutum ya mutu to waliyan mutumin su suka fi cancantan matarsa. In sha'a ba'duhum tazawwajaha, shashan su idan ya ga dama sai ya aure ta. Wa in sha'u zawwajuha, in sun ga dama sai su aurar da ita. Wa in sha'u lam yuzawwijuha, in sun ga dama sai su ki aurar da ita. Wa hum ahaqqu biha min ahliha, su suka fi cancanta ta sama da iyalanta, iyayenta kenan. Fa nazalat hadhihi al-aya fi dhalika, sai wannan aya ta sabko game da wannan lamarin cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani da Allah, la yahillu lakum, bai halatta ba a gare ku, an tarithun nisa a karha, ku ce za ku gaji mata karhan bisa ga cilas. Aka hana wannan abin da da mutanen jahiliya suke aikatawa. In matan mutum ta mutu, waliyan shi sai su gaji matarsa. Ina fatan mun gane. Kenan sai wani daga cikin 'ya'yansa ya gaji matarsa, ba wadda ya ta aihi ɗan ba, kenan sai ya gaje ta, ko kuma ɗaya daga cikin waliyansa ya gaje ta. Ya ga dama ya aure ta, ya ga dama ya aurar da ita, ya ga dama ya zaunar da ita, ya ki aurar da ita don ya gaje ta daga cikin abin da take da na dukiya. To sai shari'ar musulunci ta zo ta ture irin wannan ɗanyen hukunci. Ina fata mun gane. Sannan Allah ya ce kada ku ƙuntata ma mata, ku musguna musu, ku hana musu su ji daɗin rayuwa da ku don ku tafi da wani shashi na abin da kuka ba su na sadaki. Dan akwai masu yin haka daga cikin mazaje. Yana da wani matsala da shi da matar shi ko abin da ke kama da haka, sai dinga kuntata mata cikin abin da yake ma wataƙila ba matsala ba ce ba wanda ya kamata ta haifar da haka. Ko kuma yana zaune da ita lafiya lau, saboda ya gaji da ita sai dinga kuntata mata, yana matsa mata, ya ƙi ba ta damar jin daɗin zaman aure da shi, har ta nemi ta fanshi kanta tsakaninta da shi don ta je ta nemi wani. In ko ta nemi fansar kanta ƙarƙashin shi, kaga za ta nemi mi ta ba shi wani abu, ko ta maida mishi sadakin shi, ko ta ba shi rabi gwargwadon abin da suka yi ittifaki tsakankanin shi da ita. To Allah ya hana haka, shine wala ta'dhuluhunna, kada ku ce za ku matsa musu, ku kuntata musu, ku cutar da su, litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhunna, dan ku tafi da wani ɓangare daga cikin abin da kuka ba su na sadaki. Illa an ya'tina bi fahishatin mubayyana, sai fa lokacin da suka zo da alfasha bayyananna. Abdullahi dan Mas'ud ya ce alfasha bayyananna abin da ake nufi da ita a nan shine az-zina, sai lokacin da ka kama matarka tana zina. Abdullahi dan Abbas da Imam Dhahhak suka ce abin da ake ni da alfahishatul mubayyana shine an-nushuz wal isyan, kangarewa da sabawa. Imam Ibn Jarir at-Tabari ya ce ya shafi duka zinar ko kuma kangarewa da sabawa. Idan aka samu matarka ta yi zina, kagganta ta yi zina da wani, ta wannan lokacin ka iya ka ƙuntata mata rayuwa, ka cutar da ita cikin gida ta yadda za ta damu ta takuru har ta yi ƙoƙarin biyan ka don ta raba da kai. Ina fata mun gane. Ko kuma matarka sai kasance tana da ƙangarewa, ba ta biya maka buƙata.
Ba ta maka biyayya cikin abin da kake so ta yi. Idan ka hane ta ba ta hannuwa, tana fita a lokacin da ta ga dama da ababen da ke kama da haka daga cikin ababen da ranka baya so, kuma shari'a ba ta son haka. To a wannan lokacin ma kana da damar ka kuntata mata, ka cutar da ita har ta nemi ta fanshi kanta kalkashinka ta hanyar baka sadakinka. Ina fata mun gane. In wannan ne babu laifi, shine illa an yi atina bi fahishatin mubayyana, sai lokacin da suka zo alfasha mabayyaniya, ko kasance tana gaggaya maka maganganu ko zagi da aibatawa, tana da mummunan halshe kenan. To kaga da maka kuntata mata, ka maida ta a cikin gida kamar ba matarka ba, ka dinga shagalin gabanka, kana morewa, kana abin da kake so dan ka bata mata rayuwa, ta riƙa ganin cewa kamar kai ba mijinta ba ne a cikin gida, har ta dawo tana neman ta zamana ka kiya dan ka karɓi kuɗinka a hannunta, kai ya zama to ta fita banza kawai.